Da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Mai jirgi, barka da karasuwa.
Malam, sannu sannu, na gaishe ka.
Ina gaishe da mai jirgi ne.
Ai, ya iya hawa sama sosai.
Ai shi
Yawon tsiya ne da shi.
Wani lokaci abin nashi ne mamaki yake bani.
Eh.
Sai ya rikide daga mai jirgi, sai ya rikide ya dawo mai kwale-kwale. Ba ma abin da bai zama.
A kwanaki cewa shi mai mota ne shi.
Shi mai mota ko? Ai ba
Ai duka, ai duka ina da su ne.
Ya ya ce amma idan babu mota zai iya amfani da jaki.
Wato
Zai dinga hawa jaki yana yawo abin shi.
Wato baka gane ba ne.
Eh.
Idan muka tashi zuwa arewa sai mu yi amfani da jaki. In muka tashi zuwa kasan waje kuma sai mu yi amfani da jirgi. To idan aka tashi zuwa ƙasashen kudun nan, to kasan na wajajen ruwa ruwan nan, sai a yi amfani da kwale-kwale.
Ka dinga hankali ne saboda su ma ana sa musu ƙwaya suna sha.
Yauwa. Kada a nemi birki a rasa. Maka ta yara suka ce ka kwantar da hankalinka kamar ka hau jirgi mai ya ƙare. Kaga ba kwanciya.
A ina, ba kwanciyar hankali. Mai ya ƙare a jirgi ba kwanciyar hankali.
Yanzu wannan fa in ka biye biye mashi yanzu sai ya kai mu birnin Sin haka.
To, a har kullum dai kun san cewa shirin Zare da Abawa shiri ne da yake ilmantarwa, faɗakarwa, gami da wa'azantarwa. A yau za mu yi magana akan illoli, duba ga illoli irin na shan ƙwaya. Yanzu abin ya juye ba ga samarin ba, ba ga 'yan matan ba, abin ya zama Yauwa.
Har da manya ma. Har da ma'aurata.
Duka. To, kafin a ce mun shiga cikin ma shirin, ya kamata shi kan shi ma shaye-shayen mu duba ga yanayin shi a wannan lokacin, saboda yanzu shaye-shayen ma ya juya abin har da dabara ake sa. Abin da ya sa na ce dabara shine kamar shi wannan sabon abin da ya fito, mu ɗan fara duba ta shi tukunna, saboda shi an saƙa shi ta wani fanni ne, kamar shisha ɗin nan da ya fito yanzu. Da yawan samari an ja hankalinsu akan cewa shi wannan shisha ɗin ma ba shaye-shaye ba ne, bayan kuma hayaƙi kake ja kake fitarwa. Su kuma amma an ja hankalinsu akan cewa shi wannan abun kawai wani flavor ne wanda ake sha, sai kaga kawai kowa ya mai da shi fashion. Dan ni akwai wanda ma na gani da in ya sa a ɗaki ya ce shi in ma ya sha kawai sai ya ji ɗakin yana ƙanshi, ya fi mai in ma bai sa ba a ɗakin ma kawai sai ya ji ɗakin ba daɗin zama.
Wannan haka yake, gaskiya ne, amma abin da za mu fi dubawa a ciki shine mafi yawanci abin da za mu fi ma la'akari da shi shine ita kanta irin waɗannan abubuwan shaye-shayen ma yawancin iyayenmu ba su san ma meye shi ba. Ba za su ma iya gane meye shi ba, ko kuma in yaro yana sha ba za su gane ma meye ko kuma yaya yake ba. Dan mu muna da dabaru da yawa matasa za mu iya faɗa ma iyayenmu akan cewa dan iyayenmu kai kar su gane cewa wannan abin da muke yi laifi ne ko kuma kuskure ne ga gare mu, lafiyarmu ko tarbiyyar da suka ɗaura mu a kai. Shi kuma wasu kuma iyaye musamman mata a gida da iyayenmu maza suna da burin cewa su ga mun yi tafi a bisa tsari da suka tsara mana na rayuwa, a bisa tarbiyya da kuma yanayin tafarkin da addini ya ɗaura musu hakkinsu a kanmu. To mafi yawanci wayannan abubuwan shaye-shayen, mafi kamar yadda ka faɗa gaskiya, mafi yawancin iyayenmu yaro ma sai ya sha a gabansu ba su san yana sha ba. Kamar misali an yayi na wani ƙwaya da ake sa a cikin coke, da ga yaro yana yawan shan coke, wasu har ya zama musu jiki. Wani a cikin malt zai saka, wani zai sa a cikin coke ya juya shi bai ka san me ba. Sai ga kai yaushe ka daina shan coke ne? Wallahi coke ne da daɗi, baka san ya yi mixing ɗin shi da wani ƙwaya a ciki ba. To ya kamata ce iyaye sun ga dubawa da irin kaɗan daga cikin wani halayya da ɗa ko wani ko ƴa mace a cikin gida kuna za su juya su a kan irin wayannan abubuwan saboda yanayin salo da ake juya mashi.
Ai, Ita maganan shaye-shayen na yanzu, mutanen zamanin, musamman ma zamanin mu sun mai da shi kamar wani abun nan, wani ado ne.
Ado. In baka sha ba. Musamman shisha.
In baka sha ba kai
Haka kamar shisha a misali, kaga shisha an fi mai da shi abin ado. Da mafi yawanci samari in ka zo akwai abokai da yawa da in ka shiga cikin su, in baka sha gani ake kai baka iya sa riga ba.
To ka san,
Baka waye.
Baka iya kwalliya ba.
Abun ban haushi ma shine yanzu su ainihin irin masu fina-finan shirin fim, musamman mawaƙi, su mawaƙi
Masu mawaƙa da sauransu, wasan
Mawaƙa.
'yan kudun nan.
kwaikwayo da sauransu.
Yanzu sun ɗauki abun ma an shiga da shi har social media, ko kunya ba su da shi.
Sosai ma.
Ka gan duk mawaƙi yanzun nan duka masu irin shirin Abin nan shirin fina-finan nan, ka gan duk yaran da suna gida sun fi su kwaikwaye su saboda an su sun gan su kaman yawa
Sun ɗauke su a matsayin masu fice a rayuwa nasu wanda bature ke cewa role models.
yawa wanda, thank you, ka gane. So duk abin da suka yi yara za su kwaikwaya. Yanzu ma za ka gan in ka shiga social media yanzu nan, za ka gan suna shan wayannan a wancan taban nan, wiwi ko me ake kira, suna sha wannan, su sha wannan, su sha wannan, duk a social media. Kuma yanzu zamanin yanzu ba yaron da zai tashi yana matsayin shekara 15 bai da waya.
Kaga wata babban illa kenan da ke tafe da mu.
Kuma in yana da waya zai shiga Facebook.
A mafi gaskiya babu wani illa ma yanzu da ke tafiyar taɓarɓarar da al'amura a cikin gida da waje akan mu, akan iyaye da kanan tarbiyyarsu da kuma matsala da ke kawo cikas a cikin tarbiyyar yara da iyayensu shine kamar wannan wayan da ka faɗa. Za ka zama mutum ne yana da hali, yana ƙoƙarin ya tarbiyyantar da yaran shi. Ya hana su kallon wani wasu fina-finai, ya sa code ko kuma password a TV, ya ɗau waya ya ba yaro.
Ya ba yaro.
Yayin nan da ake yin na sayan wifi ka bayar a cikin gida, ka ba yaro password. Yanzu yarinya za ga tana cikin gida, tana ɗakinta, tana video call da saurayi, tana social media, baka saka nata ba.
Tana da da saurayi.
Tana ganin ka taɓa ƙofa za ta minimizing ta koma ta ce tana karatu ne. A laptop ba abin da ba sa yi. Kai wasu har tsirara suke a ciki suna waya, suna rawa ma ƙawayensu mata.
Ba sa yi. Suke yi, su yi rawa kuma suna cikin gidan kai iyayen.
Daga ƙawaye mata ake fara, za a fara namiji.
Namiji.
A dinga tambayan ta abubuwa haka, tana cewa gashi juya ki gani da sauransu. Gaskiya kamata ce iyaye su yi mu'amala sosai da 'ya'yansu akan wannan abu.
So kaga zamanin wayan nan ta gaskiya, wayan da ake ba yara, idan ba za a iya gyara wannan ba, duk maganan da za a yi, duk wani gyaran da za a yi zai yi wuya a samu sauƙi.
Gaskiya. Sosai ma. Dan akan waya akwai wani case da na ji wanda aka koya ma yarinya naɗa wiwi da wani yanda ake shan cocaine ta waya. Aka siyo aka bata ta je gida sai su yi video call a waya, aka koya mata haɗawa da kuma ta kulle kanta a ɗaki ta yi komai ta sha, ta gama ta sha coke.
Ta hada ta sha. Ka gani? Saboda irin wannan rayuwa saka gan wayansu sun je irin club din nasu nan, kamar wanda suna makaranta kenan, wanda ba sa tare da yayansu. Su je sun je makaranta, saka gan suna club ɗin nan, su yi sha wannan shisha pot da muke magana nan, sa hada su. Idan aka hada shisha pot ɗin nan, an fara dama flavor na ake sa. Turawan da suka yi shi sun yi shi ne ana suna dama akwai wai yanda suka faɗa flavor na ake sa dama.
Amma da gaske flavor ne dama a ciki. Dama flavor ne a ciki.
Amma yanzu mu 'yan Najeriya, yaran zamani yanzu nan sun mai da flavor kuma wani abu.
Daban.
Sai ka gan an daka shi ainihin shi wiwi din ma an zuba shi a kasan abun nan ɗin nan, sa zo a ɗaura abun nan.
Wutan. A wutan.
To ainihin hayakin nan na shiga cikin flavor sai ya fita da flavor.
Wiwin na shiga cikin flavor.
Kana ji ko? Abun sai ya fita da flavor. To da ya fita da flavor nan su kama sha.
Waya.
Yanzu ba ta saya a wurin ba. In kai ka zo sabo ne ba ka sha, a zuba ma a cikin abinci, su dafa wake.
A dafa abinci da shi.
Za a dafa wake sai ka gan kamar irin alefo, kai baka sani ba.
Ganye-ganye.
Za a ce wai ganye su zuba su ci.
Kamar irin ganyen nan na sinadarin abinci.
Wayansu ma suna kawo, suna saya ma su kawo gida ma su zo su in suka dafa, kai da kake iyaye ma baka sani ba.
To amma kuma duba ga yanayin ƙananun yara wa'inda aka ga
Ka je ka shiga.
No, akwai matan aure fa da suke amfani da shi.
shekarunsu.
Akwai matan aure
Akwai?
Akwai matan da na sani da mijinta suna sha shisha.
sosai kai. A'a.
Za su saka shi a tebur, an zo an dawo da a zauna ana sha.
Tare.
To ga gaya mun irin wannan.
To kaga shi ne ai yaro ƙarami ma zai taso ya gani shi ma ya yi sha'awan yi. Saboda a yanzu a halin da ake ciki akwai unguwanni wa'inda ni na sani, musamman a arewacin mu, wa'inda unguwanni ne za ga yaro wanda bai wuce shekara 12 ba ya san wa'innan abubuwan. Irin su Emzolyn, irin su wannan ma ka cire batun
Akwai joint joint da yawa inda ake sayar da restaurants, inda restaurants suke na sayar da abinci. Akwai irin da inda ake zuwa ka biya 1,000 ka sha shisha ka tafi.
wannan ma ka cire batun restaurant.
Ka sa shisha ka tafi.
Ka ce wannan a unguwa ne, cikin unguwa za ka ga kawai akwai wuri na musamman wanda sun riga sun sani cewa ana siyarwa. Irin su Emzolyn ɗin nan, Totolin, duka,
Totalin, ya Fakalin,
Kuma
duka
su
wayannan
wa'innan
Fakalin, su Diaza
magungunan
lean kuma su wa'innan magungunan an yi su ne
da sauransu wayannan ƙwaya-ƙwayan.
ma yi su ne saboda abun nan, saboda rashin lafiyan da yara ke samu.
don a dinga sha. To amma su sai su dinga shan shi yanda zai yi yawa.
Sai aka zo aka mai da shi wani abun nan. To wani abun mamaki ma, hatta maganin nan, maganin kai nan da kace paracetamol nan da kake gani ana shan nan,
Eh.
Normal paracetamol.
suna hada da ampiclox.
To,
In suka hada shi da ampiclox, zai su ɗauki irin Body pain, irin body pain ɗin nan.
Wai kamar Ibomol.
Kuma maganin Yawwa.
Kamar Ibomol, Ibomol.
Su haɗa shi su Mai sa bacci nan, sai su je su siya. Akwai wani sha abun nan, Fearless ɗin nan, wani ruwa haka, energy drink haka, su je su zuba.
Wani ƙwaya sha. Maganin energy.
In suka zuba shi, suna ajiye shi, gari ya waye.
Ya cika.
Ya cika. In ya jika sosai, kamin su doki su zo su sha.
Subhanallah.
Kai kuma, kai da kake iyaye, baka sani ba, kana tunanin ko sun doki normal drink ne suna sha.
Shine zaka ji yara suna cewa ko ta narke ne, in ka ji ana ko ta narke.
To, kuma ka gan irin wayannan abubuwa, kamar yaran kauyenni wayanda suna anguwan, irin anguwan
To
Anguwan da ba mutane da yawa.
abin nan, Yawwa.
Crowd.
Kagan su yanzu nan in suka fara sha abun nan, dole kagan yara akwai su a cikin abun nan. Kai kana sa abu irin abokanan nan na yaran taka nan, me kake sha ne?
Abokan ga.
Ka bani in sha.
Da haka suke fara.
Shi kuma sai ya bashi. Wani kuma ba ma za a roke shi ba, da yake shi kuma yana da irin a zuciyan nan na cuta.
Ya ɗauka shanye.
Cuce mutane, shi ma ya doki ya ce kai ka zo, ya doki ya bashi ka sha. To su shi abin da yake zuciyan shi, shi ba yana lalata yaron nan yake gani ba. Abin da shi yake gani shine shi ma ya sha, ya ga irin yanayin da yaron zai hauka.
To a duba ga yanayi da kuma masana wanda suka san kan abin da kuma waɗanda su suke sayar da waɗannan magunguna, saboda a cikin abubuwan shaye-shaye ma akwai waɗanda shi wanda ya yi su ake kawowa ya faɗi cewa illa ne ga rayuwar Ya kamata a ce mu je hutun takaitaccen lokaci.
Sosai ma, kamar masu shan sigari ba.
Idan muka dawo mu duba ga wa'innan illolin wa'inda suke haifarwa ga jikin matasa da ma 'yan matan da suke sha ba su sani ba. Masu kallo, mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna dawowa.
Eh, zare zare da abawa zamzare.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo gaban akwatin talabijin ɗinmu, shirin Zare da Abawa ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa. Ina muku barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Barka dai.
Idan ban manta ba, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci muna tattauna akan mun zo daidai wurin da ya kamata a ce mun tattauna akan illolin da yakan haifar wa mutane masu yin shaye-shaye har yayi overdose, drug abuse dai kawai, irin ka sha abin da ya fi ƙarfin kwakwalwanka. Kaga
Ka rasa
Eh, to gaskiya wayannan abubuwan illolin shaye-shayen da muke magana akan su, haka mashin inda ya kawo misali yanda ake haɗawa, iyaye muke magana akan yanda suke sake wajen rashin fahimtar 'ya'yansu me suke yi. Iya da kyau yaro in ya zo makaranta ya dawo, baya nan ko yana nan, ke lura wajen duba jakar shi, me ke yawan tafiya a jikan shi. In ya ɓoye ko wani abu, a dinga ɗan duba. Wani lokaci haka kawai yaro na wasa da waya ko wani abu a ɗaki, ko yaro ya ɗan yi awa 1, awa 2, mace just unexpected haka ka shiga cikin ɗakin ka ga me yaron yake yi. Wani lokaci yana ɗan wasa da waya, ya kai da hankali, ana magana ko ana zaune a ɗaki ko falo ko wani abu, ana ya mai da hankali akan waya, ɗan fuske wayan a matsayin ki na uwa, ki ga me yaron yake da wasa da dariya yake mura da wayan shi, a ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Dinga dan monitor yaro. Irin wayannan abubuwan yana sa yaro ya dinga dan tsoro, ya dan tunanin cewa abin da yake bai kamata ba da sauran ana cewa a ka bari da sauransu. Sannan akwai illoli da yawa gaskiya, kamar yadda ni na sani kafin a zo ku yi magana sosai akai. Akwai matsaloli da yawa akan wannan abubuwan, kamar yadda kaga ake faɗa akan cewa mu da mu ɗauka a gidajen mu da yawa wasu suka kawo wayannan abu na kamar misalin shisha, abu ne wanda kawai flavor ne ake sha. Kaga yadda ya magana akan cewa ana mara mix, ana samar wiwi, ana mara wani da sauran, kamar yadda ya magana akan codeine da ake sha a cikin coke da sauransu. Akwai illoli da yawa, yana ɓata huhu. Haka akwai mutum haka kawai yana bushewa, zai ci abinci ba bai ci abinci ba, ga fatarsa gaba ɗaya yana bushewa, ba a rasa ba da sauransu. Kafin ka ci wani abu, an je asibiti an ce ai ya taɓa huhunsa ko kuma a hantansa ko wani abu daga cikin na wannan, wanda in ya bai kai ba, wani lokaci baya cin abinci mai kyau. Za ka ce wani abu ga an ce an samu kansa.
Eh to, ba zai ci abinci mai kyau ba tunda ya riga ya
Ko wani ciwo da suka
Kagan ainihin wayannan abubuwa wanda suka yi ta, kamar shi wiwin nan yanzu nan, mai shanta irin masu kuɗaɗen nan ne, wanda in ka sha za ka ci abinci sosai in kana da kuɗi.
kwashe kuɗin ya je wancan.
Su ba wai suna sha ne saboda abin nan, a'a, su suna sha ne, wayannan suna sha ne, ana dafa shi ne su ma ci ma su ci abinci, ana ci abinci sosai. Yanzu kai baka da sana'a, baka da abinci, kai ka tashi ka je ka sha wiwi daga safe har zuwa yamma, baka da abin da ka sa a ciki, kawai hayaki.
Ya za a yi ba za ka kama ciwon
Saboda yanzu akwai samari da 'yan matan da
Ni yanzu ma ka san wani abin da ke damuna sosai ma a cikin abin shaye-shayen nan ma, ba wanda yake damuna sosai kamar maganar shan codeine ɗin nan. Shan codeine da shisha shine, shisha da codeine shi ya fi baraka a al'umma a yanzu.
Codeine.
Saboda yaro sai ya girma sosai yake iya fita ma da ma iya nuna shan ya iya shan sigari ko ya shan wiwi. Amma kaga codeine ɗin nan da shisha ita ce a yanzun nan za a ga budurwa ta koyi shan shi a wurin saurayinta.
Haka ne sosai kai.
Saboda yanzu na lura da wani abu.
Shine za ga yanzu yaro ya koya a dandali.
Musamman ma a club ne ake samu wayannan abu masu zuwa wurin party.
Ba gani wayannan abubuwan duk su ne.
Kuma a club ne abun nan ke lalata, saboda a club ne zaka same su, su kuma sai su yi mixing nasu su kawo.
Eh to, yanzu kaga akwai yanzu kaga akwai abin da na lura da shi, saboda ka san a har kullum mukan yi bincike saboda irin wa'innan lokutan. Akwai wani, saboda iyaye ma da muke ba ma laifi, wani lokaci yaran ne kamar suna nuna sun fi iyayen wayo. Saboda akwai wani mai da aka fito da shi wanda ake shafawa. Saboda a da idan aka ga bakinka yana baƙi, saman leɓenka yana baƙi, an san kana shan wani abu. To yanzu akwai ma wani mai da aka fito da shi wanda in kana shafawa bakinka zai zauna sai ma kalan da ka ga dama aka mai da kalan leɓen. Kuma bayan wa'innan abubuwan, ko shi ma wannan zai taimaka wurin haifar maka da ciwon sashin jiki wanda ake ce ma side effect kenan ko?
Ko na ciki ko wani abu.
Saboda shi ma wannan abun yana da wani effect wanda za ga a ƙarshe bakin mutum yana ciccinyewa. Wannan man, yauwa, kuma wannan duk side effect ne, duk yana ɗaya daga cikin eh.
Yana tsagun baki ko wasu abubuwa kamar makamantan wannan. Effect na shan shi. Eh, akwai effects da yawa gaskiya. Kaga kamar yadda ka faɗa wannan, akwai ma wani lokacin da muka taɓa kai wani asibiti da na zauna, ni ba malamin asibiti ba ne dai, da wani likita, amma akwai wasu abubuwan da ya bayani a kai wanda nake ganin cewa na ga mutum sai in ga ina tausaya ma irin wayannan abubuwa. Akwai kamar wani yanayi na ido da ke canjawa, da fatan jikin mutum ke canjawa, sannan yana toshe wa mutum tunani. Za ga mutum yana canjawa wajen in yana yin abu yana sa shi kasala mafi yawanci, yana kuma sa mutum ya dinga yawan mantuwa. Yana sa mutum yana yawan mantuwa. Sannan akwai wasu abubuwa da suke ƙara zuwa da shi wanda in ya ci ya ci shine za ka ga fatan mutum haka kawai za ka ga yana bushewa.
Yana bushewa.
Tsagun baki da sauransu. Aka kai mutum asibiti za ka gani mutum yana kuma mafi yawanci ma yana ƙara kawo illa mutum idan baya cin abinci.
Kagan ainihin hayakin nan, hayakin nan kagan kaman abun nan yana roasting ainihin huhun jiki, yauwa, na huhun jikin abun nan na
Abinci mai kyau da abinci sosai. Yana busar da na ƙoda.
Okay, yana shiga cikin baƙin nan ya
ƙoda ɗin nan. Yauwa, ya shiga sai ya roasting. To abun kaɗan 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 kaɗan. Duk kagan kuma wani abu kuma kaga duk ranar da ba su samu sha abun nan ba za su yi rashin lafiya.
ba kwanciyar hankali.
Shine za ka ga ya sa a gida, za ka ga ba ka isa ka ajiye abu ba yaro ya ɗauka da su haka kaɗan kaɗan da sauransu.
Shine ya sa kagan yaro ya ɗauka ya je ya sace ya fara abun nan.
Ya ɗauka ya je ya sayar kawai dan ya shi ya sha.
Kuma ai wannan yana cikin side effect ɗin, saboda duk abin da ka saba da shi ka zo wurin daina, saboda wani yana jin tsoron dainawa. Saboda wani abin da yake jin tsoro a kullum shine sanda fa zan daina zan sha wuya. Saboda yana jin cewa wani zai ji jikin shi, wani har ciwo zai yi, yauwa, zai daina shi.
Ba wani abu a cikin shi. In dai mutum zai daina ya sa a ransa zai daina shi, zai daina shi.
Excuses da su suna kawowa shine musamman ma irin masu waƙa nan da irin wani kamar su masu waƙa cikin su nan da irin masu abun nan. In ka tambaye su sai su ce wai abun nan ne ke kawo musu talent. To talent Allah ya riga ya gina ma talent.
Gaskiya ni gaskiya ni shi yasa a rayuwana kaga mafi yawancin mutane gaskiya an faɗa haka kamar yadda ka faɗa.
Abun yana jikinka, yana jikinka, ba wai sai ka yi wayannan abubuwa ba.
Masu ball, 'yan ƙwallo, sports athletes, kuzari da sauransu.
Eh, za ka gan su suna yana sa su yi tunani smart da wayannan abubuwa.
Sannan masu waƙa, ya ba wani abu ba ne kawai yana sa su kasan duk abin da za ka yi baka cikin hayyacinka kaɗan. Kana yin shi, za ka ɗau lokaci ka wuni kana yin shi. Za ka yi shi baka san, amma in za ka yi shi a cikin hayyacin wani lokaci za ka kana abu, za ka kana tunanin a'a, za ka je ka kwanta ka yi bacci, za ka ci abinci, za ka sha ruwa. Amma abin da za ka yi baka cikin hayyacinka za ka ɗau lokaci kana yin shi. Kuma dama abin da suke so kenan. Wani lokaci ma sa su ake su dinga yin wannan abun saboda shi zai sa mutane su dinga kallon su, suna alfahari da su, suna yin abin da suke so. But akwai abin da in ka yi shi a cikin hayyacinka ba za ka yi shi cikin hayyacinka ka misali ba za ka iya yin shi ba. Ka gane?
To wannan
Yanzu bayan da a ce wata yanzu a misali yanzu kamar waƙa da kake faɗa da sauransu, wata yi tsirara tana waƙa. Wata ta fita hayyacinta za ta iya yin wani abu.
Ina da wani aboki haka, shi na tambaye shi wai nashi ma giya ne, irin shaye-shayen na giyan nan ba ma hayaki ba. Shi ganin shi ne idan ya sha giya shine yake zuwa gaban mace ya iya magana da ita, ya gaya mata maganan da yake so. Kaga irin wannan abubuwa wani lokaci ma akwai wanda zai ji kunyansa. Muna nan lafiya kawai in bai sha komai ba. Amma sai ka gan ya tashi Idan ya je ya sha abun nan, to zai zo gaban ka, duk abun da yake so ya gaya ma zai gaya ma.
Yanzu wane irin shawara ya kamata ku ba ma matasa, tunda mun ga illolin, ya kamata a ce mu kawo shawara saboda wannan abin da ya kullum shi kanshi mai ya san cewa ba kan turba na gaskiya ko kuma turba na ƙwarai yake ba.
To.
Shawarwarin gaskiya suna da yawa. In aka ce za a ɗauka maganar shawarwari ko shawara ne. Na farko, shawara akan maganar shaye-shaye, gaskiya abin da zan fara magana a kai shine iyaye su kula da tarbiyyar yaransu. Ba kula da tarbiyya kaɗai ba, ka kula da tarbiyyar ɗan, kula da tarbiyyar abokan shi, ka kula da tarbiyyar sa na yau da kullum da mu'amalar da yake da mutane.
Malami Jirgi, a gurguje wani irin shawara?
To, Ni shawaran da zan bayar dai shine, da farko kaman ka kai da kake da kanka, kaman ka yi wani abu, akwai tunani biyun da za kamata ka yi. Me abun nan zai bani? Ina za ta kai ni? A ƙarshe fa ya zan kasance? Kuma yara masu zuwa ya za su so su kwaikwayo na idan abu mai kyau ne? In kana da wayannan abubuwa guda uku nan, in ka tambaye kanka kaman ka fara yin abu, ba wanda zai baka shawara ka bari. Tunda ba mutum ne ke sa ya baka abinci ka ci ba, kai ne ke nemi abinci da kanka. Ka san abun nan ba kyau, saboda masu shan ƙwaya duka a ɓoye ne suke zuwa. To kuma abun da kake yi a ɓoye, ka san bai da kyau.
Ni ma in ba su shawara?
To, sai ka ba su shawara mu ji.
Ni shawaran da zan ba su bai wuce in ce ni ka tattara kuɗin ka ka kawo mu je mu ci kaji ba.
A gwamnati ma ya kamata.
Saboda gara har gobe gara in je in ci kaji da wannan kuɗin. Masu kallo, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Zare da Abawa na wannan sati.
Gaskiya gwamnati ma.
Kuma kada ku manta, a yau mun gabatar muku da shirin ne tare da ni Hussein Abdulkadir Dan Hajiya da kuma
Suleiman Tanko Ibrahim Mai Jirgi, yadda kuka sani.
Tare da ni Isa Bala Haruna.
Muke cewa ku biyo mu a sati mai zuwa domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mu huta lafiya.